Kake mashi?
Eh, Musulunci ce tana samu ce?
Eh, ƙwarai.
Kai, kai, ba ma son tambaya ta shegantaka.
Hatura fa.
A mun dai gaya muku hukunci zai fito ɗaya bayan ɗaya.
Eh, haka ne.
Kuma malam zai ce kullum a sallar Juma'a inda zai muku ba za a sanar mutane mutane fahimce ta. Wallahi, wallahi idan kuka bi shari'an nan za mu ji daɗi a zamantakewa mu, kuma za mu ji a lahira. To Allah, to annabi, a kiyaye waɗannan dokoki da za su biyo bayan da za ku a kowace huɗuba ta sallar Juma'a.
Tunda kira shewar za a shari'ar musulunci. Ayan iskan da suke garin ai an san su, ba sani su ne ba. Idan suka kawai doka sai ta fara ta kansu ko suwaye. Don mutum yana sha wai shi ba ko wani abu, a'a, shari'a.
To dan Fulani, mun gode da wannan shawara ta.
Yawwa, eh, shawara kenan ai.
Abin da muke nufi, to gaba ɗaya muka yi kan mu faɗa.
Sai gaskiya ne.
Shine abin da Hausa suke kira wanka mai kamar jirwaye.
Allah ya gane da mu.
Masu laifin ai su sun sani.
Allah gane da su. Eh, mun gode ranki daɗe, mun gode.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, to madalla. To mun gode ranki daɗe. Mun
Wai an ba ta goro ba tsoho sai ta goyi wayan tsufa a ƙulƙula a daka kukai. Yau, yau, yau.
Yanzu dan Allah da Annabi mai gida.
Yayi.
Eh? Kai, amma dai gaskiya albasa dai ba ta halin ruwa ba mai gida. Ka tsaya mana dan Allah, me ya faru ne na ganka kana wani rafas kake ka ce ka zama mota.
Dai, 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 na ce a da, daidai.
Yanzu a haka ɗin shi da kake a daidai mai gida.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mai gida, dan Allah dan Annabi a gare ni ka ga mun ajiye 'ya'ya. Yanzu ga ɗanmu na budurwa za mu kai ta gidan miji. Yanzu ba abun kunya ba ne ba ka yi makil ka zo idan ka zo ka haɗu daga musulukin ka fa. Eh?
Mata mata gaba ɗaya za a samu wata me.
Yo kai fatan kake ta mutu, amma dai gaskiya wani abu da kake mai gida girma ta faɗi. Tunda gaskiya idan dai baka kama geman ka ba a yanzu.
Waye, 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 waye.
Kai din mana. Mai gida, dan na maka magana ne zaka farce min majina.
An ta.
Eh? Dan Allah dan Annabi ka bari. Dan Allah dan Annabi ka daina wannan yanzu me kuma na kuka?
Yanzu, waye ke kuka, waye ke kuka, waye mutu?
Eh? Me ya faru kake kuka? Ai.
Ko gidanku aka mata ba zan kuka ba ne. Ba ruwa kuma ni ɗin nan ni ɗan iska ne tantiri kuma ni ƙungiyar waba kuma ni. Kuma kin za ki je gidanku za ki ja malado mai rini. Mu da na kashe in bai gaya miki ba ne in gaya miki. An gwada shi a sakeli ba zai kuɗin ba. Inda na tsohon ba zai kuɗin da na kashe ba.
Tsaya. Yanzu dan ka zo ka cima mutunci shi yasa ka je ka sha wannan kayan maye?
Na ci, na ci, na ci.
Dan ka cima mutunci har ma za ka ce wai ko a gidanmu ne aka mutu ba kuka ba. Ba wanda yake da kima kenan.
Babu, babu, ba, ni ma ba ni da
Ko wanda yake bai san darajar kansa balle darajar wani wallahi.
eh ban sani ba.
Daɗi kuma yau ya ne haƙuri ne in zauna da kai. Yanzu abun kunya ga sarkin da yana jiran ka. Yanzu ka fita a cikin wannan mayar? Eh? Yanzu sai a yi zaton wani ne ya mutu mai gida, dan Allah da Annabi ka daina wannan kuka. Haba da Allah. Ka amma ko Allah ya sauwaƙe mai gida, Allah ya shirye ka. Allah kuma ya shirye mu duka mu gabaki ɗaya.
Ba dole ka ba. Mutum
Kai idan kashe wannan wutar a gidanmu, idan an toshe wancan kafan, gobe jibi wancan za. Yanzu kai kadai a duniyan nan kake yawo kaman tauraruwa, saboda dai duk wani ulmu a ba'isu, duk wani abu wanda ba na gari ba, to a gurin ka za a same shi. Zuƙulu zai karɓar sallanka kai bara ma kai ba baya kawar da mutum daga wani mugun alƙaba'i.
Shi ne baban ki shiga lada ne ta ƙarfi da yaji?
Kwarai da gaske.
Amma aikin san bashi da murya ko?
Eh.
Wai ka ji kira sallah wai Allah ka ji kai ladanin kirki da za a make murya wai Allah.
Amma dai ba a gan shi a gidan giya ba.
Akbar.
Ai aka ce ka ga tsofi, akwai tsofin da Allah yake manyanta ya tara yara ana koya musu alihun ba'un ta, amma kai ba ka da kus, sai dai ka ɗauki ƙwaryar giya fal yanzu.
To ɗaya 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 ce mu saboda ba zai zo nuna mana sani ba. Idan san ƙarya ne shi ne uwar jawo wai ƙala rawawu.
Bare ko ya zo ya nuna muku sani da wanda yake cikin musulunci a ciki aka haife shi da wanda yake cikin musulunci
Nan fa izo abin tausayi ƴan riga su a yaƙi.
ba komi.
Eh, wai yaran ma
Kuma yan garin kuna nan kuna shi ya canja ku yan garin tun da
shi mai
ma me za ku gani?
wallahi sai mu
Tsaya barin gaya ma kai ko kuna yawo a riga yan gari fitattu ga ku kuna gadara, ku ne garin, ku ne birni, amma kuna yawo a riga ɗaya.
eh
Shi ko da ya taho ya baro ƙauye ya zo ya tsaya ya bi Allah ya bi manzonsa, gashi nan ya fita abin ya daidai ranar da ku ara kuma a fito a fito.
gaskiya. Wai kala rawawu kuma tun da
Zan gaya maka da sallah ma ba dan sa mana da ki kwanan ka daban dinga kwana ƙofar hannun da Ubangiji Allah ya shirye ka ka shiga mun ɗaki. Bismillah.
gafara ai gafara gafara fa gafara.
Alhamdulillah, ni ko ubana din ki a
Yes, amma mashinan yan ba su.
ɗan gidan lere. Da abokantaka na san giya babu kama hannun yaro. Lere fa tun da ya bayyano Kano, tun da ya bayyano da an bar shi ya zo da wuri, da lamarin shari'a ta gurɓace a Kano. Yanzu tun da ya bayyana a Kaduna aka dai aka da shari'a.
To, Allah shi gafarta malam. Wato, na ji daɗin wannan zama da muka yi da kai. Dama ina son in nemi wasu shawarwari a gare ka dangane da irin abubuwan da ka fara gani a garin nan suna faruwa.
Haka.
Dan kwana biyu nan da kai a matsayin na bako, ina zaton ka fuskanci wani abu.
Allah taimake ka. Ai kwana biyun nan da na yi, abubuwan da na gani sun wuce mai shirin. To amma ni ina jin tsoron in ce wani abu a matsayina na bako.
To, a hakikanin gaskiya zuwanka, ni ba ƙaramar falala ce a gare ni da garina ba, kuma kamar wata rahama ce Allah ya saukar da ita a wannan gari.
Haka.
Domin da alamun wasu waɗanda ba su yi nisa a cikin shegantaka ba sun fara shiryuwa.
Wannan gaskiya ne.
Tun da aka ce ɗan bana kojima ya daina shan giya.
Yalla bai, ni ma abin mamaki yake, ko da yake la ta'ajiba li amrillahi.
Ƙwarai kuwa.
Ba mamaki a al'amarin Allah, amma yanzu ba shi ba giya.
Babban abin da yake faruwa a garina, na ga ya kamata in labarta ma kaɗan daga ciki.
Haka.
Akwai Ibro, shi ne tantiri. Na rasa yadda zan ɓullo wa Ibro. Ibro shi ne wiwi, Ibro shi ne gwana, Ibro shi ne koken,
To yalla bai, wannan ya jiki zai yi lafiya kuwa?
Ibro shi ne giya. Ɗan gidan baban gwari sun sha zuwa Har ikirari yake shi ba zai daina sai da ganye ba, ba zai daina shan giya ba, ba zai daina sai da gwana ba, sai dai idan bayan ba shi da rai.
Allah taimake ka.
An riga an yi nisa a cikin saƙo.
To mu za mu san yadda za mu yi amfani da bulalar Ubangiji.
Haka nake so. Akwai wazirinsa.
Haka.
Ibro yana da waziri mai taimakonsa.
A sakiyanci.
Ai Ibro shi ne Fir'auna, wancan kuma Hamana.
Subhanallah.
Kulu, kulu Hamana. Ai kana neman tataccen ɗan iska ka samu kulun nan ka gama. Sun dagula man gari, shi kuma shi ne harkar daba, sare-sare, yanke-yanke, in ka ga an yi shi ne.
To, ranka ne, ina son ja hankalin gari. Babu komai, gari zai gyaru insha Allah, amma ka san barna ba ta gyaruwa da wuri. Barna ce ake yin ta rana ɗaya.
Gaskiya.
Amma an zo gyara dole sai a hankali a hankali kuma ana addu'a. Wannan shi ne.
To zan haɗa ka da tumbaleki domin ya nuna maka duk inda ake alfasha a je a yi musu wa'azi.
To babu laifi.
A kirawo su zuwa ga shari'a kamar yadda Allah ya umarta a yi. Ba a ce dai za a shiryar da mutum ba, domin Allah shi ne mai shiryar da wanda ya ga dama, amma za mu kira zuwa ga shari'a, kaga mu mun isar da sako.
Wa man sha'a falyakfur wa man sha'a falyu'min. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kuma ya bi hanyar kafirci.
To, wanda kuwa ba hanyar kafirci, mu hukunci ka san ba zai ba,
Ba dama.
kuma ba zai ce an zalunce shi ba.
A ya zalunci.
Ta baban Amerika
Shata baban Amerika
daga London sai
daga London ya.
Ya haka?
A wani na gaban da zai ƙofa.
Kun zo ku ci mana mutunci ne ko me za ku zo kuna dukan mana bakin ƙofa za ku balla mana abin da ya tashi dan sun biya ta ku sun kawo ma ya sani. Tukunna me abin da kuka ce za ku yi ba ku yi ba.
Allah ne bai ba kawai. Bai ba.
Allah bai ba.
Eh.
To bari in gaya muku, mu ba a ɗaukan mana alkawari ba a cika ba, don ku ba ku isa ba, ba ku kai ba. To ma yaushe suka kai lokacin?
Sai karan jiya mu yanko yaji kuma yau mu yanko wani?
A'a zo kuma.
Ko mu ma na can din ne za a wanke mu.
An mai da mu ga suru. Kai ne kar mu sayo koren nan, kar mu sayo koren nan. Kar mu ɗebo koren nan kace a sai mu ɗebo.
To ai ku ba ku in ku ba tausayi ba, ku dama ba ku kai ba, ba tausayi
Gashi nan ba mu kai gida ba, mun ka inda ba
Inda
ba,
mu je.
ba a godiya.
kun kai mu tsaya da ku. Yanzu idan ku dube ku dan ya Rasulullahi ku dube ku yanzu idan ba kaddara ba ku me zai sa ma mu saurare ku?
To,
Amma za ku ɗaukan mana alkawari ba za ku cika ba. Dan Allah ku tafi ku ba mu guri. Ki bari wannan da lokaci za su ciwo idan ba su ciwo ba dole ku ciwo ko ku kawo yan nan.
Ba mu da lokaci. Ke, ku bi mu a hankali.
Ba za ku a hankali.
Mu ba katina mun iya.
Dole ku siyo shi ku kawo.
Wallahi mu ma fa mun iya lissafi.
mu da ni iskanci tun shaidan na ɗan ƙauye balle yanzu ya fito birni kowa ya.
Da Allah dubi riga ta sake riga dai. A sake riga.
Dan Allah tambaye ki, raba ki da gida yau shekara nawa dan Allah dan Annabi.
In ma shekara nawa ne ka san rabanta da gida shekara nawa za ka zo ka ce kana son ta?
To ai
Ya waye ba. Nan dai kuka fara sannan ₦50.
wai mu tsofai tsofai da mu a garin nan mu ga ki.
Amin.
Allah ya sauwaƙe.
Har aka yi?
Allah ya sauwaƙe. Mutuwa aka yi? Allah ya yi muku.
Mu?
Ƙwarai kuwa. Baka da kunya, wallahi baka da kunya. Dan mu ne Allah iyaye.
Mu ne Allah ya yi mana?
Yau ga mu ne Allah iyaye.
Kai, kar ka motsa.
Nace mu ne Allah. Nace mu ne Allah iyaye. Nace mu ne Allah iyaye, mu ne Allah iyaye.
Allah ya yi. Dan Allah ku bar shi. Ya za ku da kiɗan mutane a kan mutum kuma yanzu a kansa za ku bushe daga zuwan sa ya ce Allah ya yi sai ku hau shi da duka.
Mun faɗa.
Ya ba zai ce Allah ya yi ba.
A'a, mu ma fa yanzu sai mu jibge ku mu jibge banza.
Ai duk abin da mutum yake yana fatan Allah ya kawo masa. Ba ku isa ba. To me yasa kuke dukan sha kawai za ku ringa dukan mun dan shila na dan shila na ne fa.
A ke asaran kuɗi nake yi.
Eh, asaran kuɗi kake yi. Ina kallon ɗan shila ke zan ɗauki gayyan majina. Da na yawan hanya ƴan uwa. Mu je mu duba mai inda suka je suka daddake shi suka jijji mai. Haka za a yi.
To,
To mu za mu tafi.
Ka ce kai hun a hun kake.
eh, kawai, in sai da masara an kawo kuɗi a ke ga yadda ake ba.
Shi kenan.
Dole.
Kwarai.
Ƙwarai.
Nan zuwa za ku yi?
Ƙwarai. Zuwa za
To ku je ku je
To, ku je da.
sai an jima.
Ke.
Kaga nan ta zo tana asuwaki yanzu an fara makilin an manta da mu.
Ne ta kamar kenan. Ita wannan yar doguwar ta kafa inda na tsamo ta da ita.
Da babarta da babanta da ƙaninta da 'ya'yanta da 'yan uwanta gaba ɗaya a gona na same suna aikin gayya. Nan kuma gefe ga burkuta an ajiye.
Kai! Wato garin nan wato mun tarutsi ne fa.
Allah ko?
To gari a ce wayansu mutum biyu ne gaya miki.
Eh.
Ba su da aiki a garin nan shan giya, neman matan mutane da matan ma da ba na mutane ba.
Eh.
Ga rashin mutunci da suke a garin nan. Tunda muke zuwa cirani.
Eh.
Ban taɓa zuwa garin da yake da wahala wa'azi kamar garin nan.
Allah mai gida.
Allah. Ni har mamaki ba nake. Ko da yake babu mamaki. Akwai wata aya a cikin suratul Baqara wadda Allah yake cewa mutane zuciyarsu in ta bushe, irin masu irin wannan ayyuka kai zuciyarsu ta bushe fiye da inda dutse ma yake, ta fi dutse kwari.
A'a mai gida, wannan sakakinka ne. Kana da sake, kana malami mai gida. Har a zo ana wannan iskanci a garin nan, ai sai ka taimaka. Ko roƙon Allah a yi.
A'a, abin da yasa.
Eh.
Gane ko? Allah ta yi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. In za ka yi wa'azi, in za ka yi kira a zo a bi tafarkin Allah, to ka yi shi da hikima da kuma maganganu masu kyau. Shi sa kullum an zo aka tadda mutane a gari suna ɓarna, suna yin san ransu, to a hankali ake bin su, a hankali a hankali har a kai gaci.
Eh. Ƙwarai.
Allah ne yake umarta annabi sallallahu alaihi da wannan. Ana magana da annabi ne amma da al'umman annabi ake magana. Kuma abu na biyu, annabi ya ce al'ulama'u warasatal anbiya, su malamai magada annabawa ne.
Eh. Ƙwarai.
Wa'azin annabawa kuma suna yi ne sannu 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 sannu. Kin gane ko?
Na gane.
Eh, ha Allah ya sa.
Ai kai kuma malam, akwai jan wa'azi, akwai jan aya.
Haka.
Kana da jan aya ya kamata ka kira wa'annan. Ina ka san su.
Ha na san.
Sai ka kira su da ƙulun da Ibro, wannan 'yan iskan garin. Sai ka kira su ka musu wa'azi in sun ji. In sun ji ruwansu, in ba su ji ba ma wannan ya rage nasu. Amma ba zama za ka yi ka zo min nan kana ja min aya kana fassara ba, su za ka samu.
Kin ga tsaya ki. Na same su ba ɗaya ba biyu ba mutanen nan.
To, na gane.
Kin gane ko? Ba ɗaya ba biyu ba, amma mutum baya kin ta mutane an ce da ɓarawon gudu.
Ƙwarai.
Tunda kin ba da shawara, to zan sake komawa ko zan sake komawa in gani. Don aikin Allah ba a gajiya da shi. Wai yaran nan kuwa kin musu dumaman nan kuwa?
Na musu ɗumame, daman gauda ne dai ɗazu na yi. To, na ga kamar ya lalace ne, sai dai a dafa ɗan fate da safe.
To su almajirai.
La la la.
Zo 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 zo. Fito zo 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 dawo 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 ya ka. Ban kuɗi na. Ba ni kuɗi na kawai ban kuɗi na. Ba za ka fita ka sha min giya da kuɗi na ba.
Amma wallahi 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 kin raina mu adawali.
Ba ni in abinci za ka ci sai in baka. A sassafe nake har yau na bacci ba rena ma alƙawari ba.
Wallahi wallahi kin raina mu adawali. To ina kuɗin su? Ina kuɗin baya? Take ni.
Baya. Haka kawai. Za ka iya bai kuɗi na ka je ka sha giya ha ma in je in duba sauran. Idan na ga babu sisi a ciki to na lahira sai ya fi ka jin daɗi in kai aiki mai kyau. Ha kawai ka je ka sha giya da kuɗi na to ba zan ba da kuɗin abincin ba, ba zan bayar ba.
Da dai kin ƙwace, je ki kin ƙwace kuɗin ki ko kin ƙwace kuɗin ki ko je ki.
Eh, ba zan bayar ba dan Allah ka bar garin. Ka bar garin na rasa maka ba da kuɗin abinci ba.
A je ki.
Ka sha giya sai dai ka je gurin kulun da ya haife ka ya baka sha giya tunda shi ya saba dama. In bai sha ruwan jiri ba ya zauna lafiya duk Zazzau.
Oh. Eh, aje. Lala.
Ba inda za ka shigo ka ɗau wani abu.
Ki dai ba na son komai, ba na neman kokobo.
Eh, sai dai ka kwana da yunwa. Ka zo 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 kuɗi na bin la ilaha illa wallahi za ka da gidan nan kuɗi na a cikin tasa wato a ce duk da ya bai kuɗin kai tab amma wannan mutum wai to a ina ɓoye kuɗin nan na fa taje ta tsaf wallahi kuɗi na a cikin tasa za ka dawo gidan nan ka banki ba mata ma in yi ajiya shikenan ne Allah ya riga haɗa da kulu ya ɗebe ka kulu ko ya riga zama renon rele.
Dole ka ne in ka gansu da shi da lere ka shi kenan ai ka lalace mai gida.
Alaikum salam.
Ba mai kan wani.
Ban san ka zan yi ga ka.
To kai, salamu alaikum.
Arama, barka da.
In mutane ba su koma aikin gona ba, ai ba za su zauna lafiya ba.
To malam daga faduwar ruwa wai na ka iya na kai da buhun taki a
Ba, shekara 40 baya da ta wuce, ba a taɓa yin sai da makwanan masara ₦100, ₦90 ba sai bana.
Allah kiyaye.
Kuma ka kuma da rama na kashe zuciyata. Ina jin rabona da ja kota shekara 2 da wajen ta uku kenan wannan. Amma wannan da na ga uwar bari jiya wani taki da na narka a kaina. Ko kufur ba kurba na haka ya gani wajen noma.
To, na gaya ma in ma baka yi noman nan ba baka ja kota ba, kai kota za ta ja ka.
Ai mutumin ma mutumin da ka sani a marar na sai ya ce ba zai noma ba.
Kwanan masara ₦100.
Yace ba zai noma ba. To ko wallahi nake gaya maka. Har ya ce ya ce wai yana da wata
Kowa ya ci noma ita ya au.
Uban duk wanda ya sake magana a gurin Allah ya
Me kuke taruwa nan? Yana waye aka haɗe ana zagi ana.
Uban duk wanda ya sake magana a
Ku ta Allah ta nan ku ta billahi.
Daga. Ba na san rashin mutunci. Jama'a a yi salat annabi goma goma da ya ta taɓa kwarkwa. A yi salat. Dan Allah da annabi kai, dan Allah kai, dan Allah kai, dan Allah da annabi kai. Dan jimawar ka ga yau da Allah da annabi. Allah ya tsire wa albarka billahi lazi zai jima ban ka shi. Dan Allah ka shi, dan jima ban ka shi. Dan Allah da annabi kai.
Arama dan kannai.
Dakata, dakata. A wannan magana ba wani mai
Eh, ba a sauka lafiya.
magana. Ba mai magana. Babu Allah ba ta. Mu je kawai, mu je, mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ana shari'a a ƙasa irin wannan.
Wato ga mu ne ga
Wai na wace unguwa ne ni?
Allah
kulu ne fa da Ibro. Malam ba Allah ba alheri.
a mu ainihin jikina ya mutu.
Wato mu ne ya kan gani.
Kan butu. Yau, yau, yau za a yi ta, za a yi ta. Ke yi kamun wuka. Kamun wuka, kamun wuka.
Ka ba da mana sauran ƙofa mana. Sai ko me za ka yi da wuka?
Iya, abin da nake so da ke, cikin bi ki zaɓi ɗaya ko in shafa miki kwalli da wuƙan nan ko in yanke miki farce. Ta, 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 ta.
Mai gida yanke shafa mun kwalli fa kace fa an taba masayi da wuka ko kuma masu yankan farce da wuka suke yankan farce.
To yau dai ta tabbata a kanki yau, kuma na ga yadda za a yi, na ga yadda za a yi.
Allah na ga yadda za a yi.
Ba inda za a yi.
Na ga yadda za a yi. Na ga yadda za a yi. Na ga yadda za a yi. Allah kuwa yanka ke in sa miki kwalli, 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 in kuma sa miki kwalli, in sa miki kwalli. Billahi lazi zan sa mata kwalli ko in yanke miki farce. Au. Ya ne fito in sa miki kwalli.
Bai dace ba. Ibro da ƙulu iri da mutu dukkanin nan ba wanda suke zagi a gurin.
Ba a yi
Dukkanin nan. Ai gidan gida da bai san yadda suke ba ne shi ne. Da ya gani da idonsa to ai ba zai musanta ba.
Wallahi. Wallahi. To ba komai. Ai dubu za ta cika ne.
Sai a ito. Amin Allah ya sa.
Ranar da dubu ta cika ko aka yi a gaban shaidu huɗu.
Haka ne.
Ai ciniki ya shiga.
Wannan haka ne gida wannan
Ko?
Saboda ita shari'a ba ta son waiwai.
ƙwarai kuwa.
Aha, yawwa.
Gaskiya.
Sai ta fito ta ga ra'ayin ayi.
Haka yake labai.
Wannan haka ne. A rama ya.
Ita shari'a ra'ayin ayi take aiki.
Ya rama rai aina sau nawa suka yi.
Allah ya taimake.
Wannan haka yake.
Mu dai mun san gaba da gabanta. Kuma duk sakarcin mutum nan da ya je hannun hukuma wallahi.
Saurara, saurara.
Allah su mara
Ai,
Wallahi.
Bakin narke kowa a kai.
Amma Allah ya tsira mu albarka.
Za a mutu.
Albarka da ya da albarka.
Za a mutu. Za a mutu.
Banda wani ba abin da suke mutu.
Allah ya taimake ka ga wani abu mamaki.
A saurara. A tansa naman bakinsu a tabbatar da giyan nan ko babu. Yaya? Akwai? Sansana? Ya zama shaida ɗaya, dawo nan ka zauna.
Yalla bai ai ya tabbata ma.
Sansana. A ai ka'ida da kai
Duk mai son na baki. Mai son
ba komai, sansana kai ma mu ji.
Taimake ka haka ma ya isa.
Eh.
Ga ta ta zo nan duk gata.
Allah ne buran ki daɗe.
Ai ya tabbata.
Ni ma na zama
Kai gwara ma Allah ya sa ka fa.
a tumuleke. A tumuleke. A tafi da wajen da ake bulala, a gaya wa sarkin gida
Cikin Allah bai. Dole bai.
a yi masa bulala kamar yadda
To shi nan gama.
Na kai na kai.
Da an je wajen bulala. Da sa bulala. Da mai
saka mutane wasa
da mai kallon bulala.
gashi.
Da sarkin gida. Allah ya tsira muku albarka. Muke muke. Duk ka buka lalata kanka.
Yi wasa, yi wasa kwana ba ne.
Mike.
Ya.
Maje mike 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 mike.
Ya ga gidan manka a zuwa.
Dangaya. Kuma mu ga nan zuwa.
Inda rabon su shiryu, idan aka yi masa bulalar wannan kunya ta taron jama'a ta hana.
Ya Allah wannan haka.